قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا وزدنا علما وعملا. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi mai albarka na Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah a cikin Kitabul Manasik ko Kitabul Hajji. Yau safiyar Juma'a 23, 24 ne, 24 ga watan 1, 2025. Babun yabitu bi Makkata layali yaminan. Mutumin da ya kwana Makka a ranakun jamarat, ranakun jifa. Ina ake kwana dama? Amina. Sai shi bai kwana Amina ba, ya tafi ya kwana a cikin garin Makka. To menene hukuncinsa? حدثنا أبو بكر محمد بن خلاد الباهلي حدثنا يحيى عن ابن جريج حدثني حزير وحريز أو أبو حريز. Wannan shine shakkun da aka samu da ya kawo hadisin matsala. Shakkun ne min Yahya, Yahya da ya karɓa gun Ibn Jurayj, annahu sami'a Abdurrahman ibn Farrukh yas'alu ibn Umar faqala inna natabaya'u bi amwalin nas فيأتي أحدنا مكة فيبيت على المال. فقال أما رسول الله فبات بمنى وصلى. أما يردي أبو بكر ابن أبو بكر شيني محمد دون سنة أبو بكر ده ملك أبيني ko Abubakar din Muhammad, ba sahabi muke magana ba, sahabi sunan shi Abdullahi, wannan kuma Abubakar sunan shi Al-Bahili. Yace Yahaya ya gaya mini ya karɓa daga dan Jurayj, dan Jurayj ya ce Harizu Abu Harizin ya bari ya ji Abdurrahman dan Farrukh yana tambayan Abdullahi ibn Umara, ya ce mu ‘yan kasuwa ne, inna na tabayau bi amwalin nasi, mu kasuwanci muke yi, kuma ana kasa kaya a Makka ne, can ne mutane suke. To idan muka yi jifa sai mu bar Mina mu koma mu je mu kwana a Makka, mu dan taba harkan kasuwa kuma mu dawo mu yi jifan mu. Ya take? Faya bi fayati ahaduna Makkata fayabitu alal mali. Ɗayan mu zai bar jamarat a Mina sai ya tafi Makka ya je kwana akan dukiyarsa. Ibn Umar bai ce ko bai ce to annabi dai a Mina yake kwana, anan yake yini. Me yake nufi? Kana yi. Ya ce to annabi dai bai haka ba. To nan gun akwai mulahaza ta fikiwa wurin. Shin idan mutum ya bar Mina ya koma Makka ya kwana, menene yake kansa? Jini ko haji ya bashi ko ba komai istighfari zai wadatar? Shine abin da malamai na da na yanzu suke samun saɓani a kai. To kun san dai matsayin Malikiya dama akan wannan wurin jini ne. Idan mutum ya bar Mina ya dawo Makka, jini, wato zai sayi rago. Gashi kuma raguna sun fara sauka ko ba su fara ba har yanzu? To irin wannan ragon idan mutum ya yi laifi da zai saya, zai ba fuƙara da masakin ne wanda suke zama Makka. To su kuma yanzu rago ma ba kowanne yake cin naman jiya ba ma. Allah ya kawo wadata.
Na'am.
Nama in ya kwana ba dole ba ne a ci.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Allahu.
Ba ma magana abinci ba, nama in ya kwana ba za su ci ba, ba kowanne yake ci ba.
Allah.
Billintana kayan ciki. Kaga mu kuma in ka je restaurant wani ka ce akwai kayan ciki ne? Eh, to a wani wurin bai karɓi kayan cikin ba, yana so kuma. Isa ce mu a gunmu sayan kayan ciki. Su kuma ba dole ba ne su ci.
Yanzu malam su kan tuwo kan iya kwana ba za su ci.
Ba sa cin tuwo mu aslan tunda Allah ya halicce su.
Allah.
Nyamin kam mi dillata bo.
A wartan. Ceede yargo mai na sodante. To Khattabi ya ce malamai sun samu saɓani, malamai sun samu saɓani akan kwana a Makka a kwanakin Mina don buƙata. Buƙata ce ta tashi, dole ka je ka Makka ka kwana. To me za yi? Wani sassauci za a maka kenan ko? Irin kaman kulawa da dukiya. Dukiyarka na Makka, ba mai kulawa da ita. To, Ibnu Abbas shi a tasa fatawar, Ibnu Abbas yana cewa ba laifi ba ne, idza kana lirrajuli mata'un bi Makkata yakhsha alaihi in bata bi Mina. Ba matsala ba ne. Kana da wani abu da kake kulawa da shi a Makka, in ka tafi ka je za ka kwana a Mina zai lalace, to tafi Makka ka je kwana. Kaga shi kam ya rangwanta. To, ya ce domin me? Abbas baffan manzon Allah, a hajjin manzon Allah, ranakun jifa, sai ya samu manzon Allah ce, to kaga ɗan ɗan uwana, yana gaya manzon Allah, ni nake kulawa da ban ruwa na mahajjata na Zamzam, a hannuna yake. Gashi kuma yanzu wasu su sun fara zuwa ɗawafi, ɗawaful ifada kenan, za su bukaci ruwan. Lokacin kaga ba da ƙarfin da za a dinga sa randuna randuna cikin, sai dai a ɗebo a rijiyar a zo ana raba mutane don a sauwaƙe musu aiki. To ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana da uzuri, ka je ka gabatar da wancan aiki, yana da kyau. Ibn Abbas ya ce, to kaga daga nan muka gano idan uzuri ya zo akan iya barin Mina din a tafi Makka. Kun ga kiyasin da yayi akai? To, shine fatawar Ibn Abbas. Kaga Ibn Umar kuma yaƙi. A hadisin nan yanzu ya ce Ibn Umar ya ce, to amma Rasulullahi, amma dai annabi ya kwana, bai kwana a Makka ba, bai yini a Makka ba, a ranakun Mina dukkansu a Minan yake kwana yake yini. Kaga bai nuna akwai wani rangwame na barin hakan, kamar ma sabawa manzon Allah ne. Mun ji ko? To, ya jama'a, za mu je mu karanta hatta sabawa manzon Allah a wasu sunnonin, abunda ba tilasta shi aka yi ba, bai fitar da mutum daga milla. Hasili ma zai zama mutane su dinga masa uzuri. Za mu je kansa inda Usman dan Affan ya cika sallah a wayannan wuraren. Alhali kuma kowa ya sani manzon Allah me yayi a wurin. Kasaru yayi. Kuma aka zo aka ce masa, me yasa ka zo kai raka'a huɗu a wurin? Ya kawo uzuri. Ina fata mun fahimta. To, kaga da yanzu ne ina ga insha Allah kuwa sai wani matashi ya bid'antar da shi, ya fitar da shi daga musulunci. Ya kamata a sa a hankali, a tafi abun a hankali. To, Abu Hanifa ya ce da abokansa, la shay'a ala man kana bi Makkata ayyama Minan idza ramal jamrata, ya tafi ya kwana, amma abin da ya ba daidai ba ne, amma ba wani abu kan shi, kamar da Ibn Abbas ya nuna. Abu Hanifa ya karkata kenan kan fatawar me? Ibn Abbas. Ya ce ba wani abu, ba komai ma akan shi, amma dai abin da ya yi ba daidai ba ne, iyakansa ba daidai ba ne, amma maganan jini babu. Kun ji? Wa qala Shafi'i, laysat ar-rukhsatu fi hadha. Anan ba ma daga kafa yau kuma ba. Illa sai dai kawai li ahli siqayat, wato shi ya keɓe abin da annabi ya keɓe, gaga ya keɓe wa Abbas ne, sai ce to sai ire-iren su Abbas. To kaga nan fatawar Ibn Abbas din kuma za ta iya shigowa, in dai za a yi wa wani, to wani ma za a yi masa, kowa da nasa irin uzuri ne. Muna tare? Ya ce idan mutum ya bar dare ɗaya a Mina, to sai ya biya dirhami 1. Kaga bai kai jini ba kam. Amma idan mutum ya bar dare biyu da yinin su, to akwai jini kansa. Kaga nan ya dace ma mene? Fatawar Imam Malik. Wa kana Maliku yara alaihi fi lailatin wahidatin damun ko daman. Malik ya ce ko dare ɗaya ne ba kwana a wurin ba rago ne. Shafi ya ce sai sun kai biyu, dare biyu ne tukunna. Sannan Abu Hanifa ya ce ba ko baru ba za ka yi ba. Wani ma ya ce wannan hadisin ma fa bai inganta ba tukunna, kar ma ku tsaya za ku kafa mana hujja kansa. Dan Allah ka ji ba kai.
Eh, haka ya ce. Wasu suka ce hadisin ma tukun da kuke kace nace kansa bai inganta ba. Suka ce a'a, rashin ingancinsa kawai jahalar Hariz ne. An ce Harizu ko Abu Hariz. Wannan kuma jahalar ba za ta narkar da hadisin gaba ɗayansa ba. Allah sa mun gane. Haddathana Uthman. A taƙaice dai kun ji abin da malaman fiqh tun sahabbai sun samu saɓani kan matsala. Mutumin da yake da laruri, laruri kullum haka yake a musulunci. In dai laruri ya zo, ko da abu haramun ne za ka iya aikata shi. To kaga kenan yanzu mutum laruri ya same shi a ranakun Mina, ya bar Maka ya dawo, ya bar Mina din ya dawo Maka yana kwana, ba matsala ba ne. Ila na'am. Yawa, in ya kwana ya dawo sai ya ƙarasa ya kuma komawa, sannan kuma dawowa, domin Annabi ya rakasa wa masu kiwon raƙuma. Kaga tana ne ya rakasa Abbasu don suqiya, ya rakasa wa masu kiwon. Kaga kowa kenan uzurin sa in ya zo, da ya zo ya samu Annabi ma zai ce masa ka je ne. To wannan shine abin da kiyasin da suke yi. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا ابن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله. Sannan muka zo kan Abu Usama, mun daina ganin shi ba wala daga ga mishi malai Idris. Ya ta shi kenan. To an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar qala istadana al-Abbas. To gaga ya kawo ta kuma Abbas dan Abdul Muttalib ya zo ya nemi izini gun manzon Allah an yabi ta bi Makkah layali minan min ajli siqayatihi fa adina lahu. Malamai suka ce yajuzu liman huwa mashghulun, ya halatta ga wanda yake da wato shugulla a gaban shi, bil istiqa'i min siqayati al-Abbas li ajli an-nas li an yatruka al-mabita bi Minan layali minan wa yabita bi Makkah, wa liman lahu udhrun fayajibu al-mabita fi akthar al-layl. Wa min al-a'zari, na daga cikin uzurin da zai sa mutum ya bar Mina ya kwana Makka, tsoro akan rai. Akwai wanda yake farautanka a wurin, yana neman in ya ganka a Mina akwai abin da yake so ya aikata a kanka, zai taɓa rayuwarka. To ka yi ƙoƙari ka silale ka tafi Makka abunka ka kwana. Ɗaya kenan. Na biyu kuma tsoron halakar dukiya, nan ma uzuri ne da zai sa mutum ya bar Jamarat ya tafi. Haka kuma kana tare da marar lafiya a Makka, ba mai kulawa da shi, to nan ma za ka iya tafiya gunshi ka je ka kula da kayanka. Ko kuma husulu maradin, a'a, yanayin da ake a Mina din, wedar da aka samu a Minan za ta cutar da kai. To kawai ka yi ƙoƙari ka yi abun da ya kawo ka a wurin, ka tafi Makka ka kwana, sai gobe kuma ka dawo masa. Tunda dama dai abun duk da yake ajiye mutane a Mina shine jifan nan. Harkan Allah ne da umurni da bayi kawai, da Allah yana abin da ke ga dama kan bayinsa. In ba haka ba, a kwana 3 ana zaune, sai an jima ka ɗauki dutse ɗaya biyu ka jefa ka kaga wannan in ba a yi umurnin Allah ba ma ba za a yi shi ba. So saboda haka wasu ka ce ai kawai in wannan ne uzurin, abun da illar da take ajiye mutane a Mina jifa ne. In ka yi shi uzuri ya zo, za ka iya barinsa ka tafi. Amma ba uzuri to ka yi, ai baka fi Annabi gata ba. Ko ka zauna dai a dajin yadda ya zauna, gunda ma kai yanzu da komai da komai a wurin, amma shi a cikin dajin Allah ne ya je zauna, alayhi salatu wassalam. Saboda haka ai koyi da shi shine aula da kaddamar da uzuri yayin da babu shi. Kun ji maganganun malamai da suka yi? To sai sallah a Minan, mun ji za a yi na kwana, ya za a mu'amalanci sallah a wurin? Kasaru za a yi, cikawa za a yi, haɗuwa ke yi, haɗa sallolin ake? Shine mas'ala ta biyu da kuma ya kawo Abu Dawud. Dama Abu Dawud littafin fiqh ne, littafin hadisi ne, amma fiqh za ka ji ka dinga tsintsinta a cikin littafinsa. Allah saka masa da alkhairi. Babu salati bi Minan, sallah a Mina. As-salatu bi Minan fi bayani kamiyati salati ar-ruba'iyya fi Minan, hal yusalli ala haliha aw yuqassiruha, zai sallace ta yadda take hurhudu ko kuma kasaru zai yi. حدثنا مسدد أن أبا معاوية وحفص بن غياث. Inda Abu Muawiyata wanda Abu Dawud yake karɓa gunshi ne, Abu Muawiyata Darir ne, wani makaho ne, malamin Abu Dawud. Da Ibn Ghiyath haddatha, sun ba shi labari, Wa hadisu Abi Muawiyata atammu an Amash. To hadisin Abu Muawiya ya fi cika akan hadisin Abu Giyas, Ibnu Giyas ko Hafsa Ibnu Giyas, amma dukkan su sun karɓa daga Amash ne. Amash ne Suleiman ibn Mihran daga Ibrahim an-Nakhai. Dan mafi yawa da Amash yana karɓa ne gun Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai almajirin Abdullahi dan Mas'ud. An Abdurrahman bin Yazid, na tabi ne babba Abdurrahman bin Yazid, ya fi Ibrahim an-Nakhai shekaru. Ibrahim an-Nakhai ha ya ɗauki ilimi da wasiɗa zuwa Abdullahi dan Mas'ud, ya kuma karɓa direct, babu wasiɗa tsakaninsa da Abdullahi dan Mas'ud. In ta wasiɗa ce yana karɓa ne gun Abdurrahman bin Yazida, in kuma kai tsaye ne kaga babu Abdurrahman kenan a wurin. Faqala ko kuma qala ya ce salla Uthman bin arba'an, Uthman dan Affan yayi sallah raka huɗu a Mina. Kun ji? Ya san ko manzo Allah yayi nawa? Yayi biyu. To faqala Abdullahi, ana nufin Abdullahi wa Ibnu Mas'ud ne. Faqala Abdullahi dan Mas'ud ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn. Ya gaya mutane a wurin, ya ce to abun fa ya fara juyawa. Da yake ka san su sahabbai gaskiyar magana komi girman ka in kai wani abu da ya ga haka annabi ya yi babba ya ji shayin gaya ma. Kwarai da gaske. Usman dan Affana yana shugaban ƙasa ne. Abdullahi dan Mas'ud yana talakan ƙasa ne. Amma dai ai shi ba talaka ba ne a cikin suhuba. Ko? Idan ka dubi darajoji na sahabbai a babin mankaba, daraja da annabi ya faɗi abu kan mutum, to Usman dan Affan bai fi Ibn Mas'ud ya gun manzon Allah ba. In dai da su ake aune ne. Inna ma abin da yake shahara mutum shugabanci, kasancewansa halifan annabi, to kaga wannan zai daga darajarsa da sunansa sama da na Abdullahi dan Mas'ud. Amma in dai annabi ya ce ka ƙirga, ka koma gefe guda ka ƙirga, in ka hada darajojin, to na Usman dan Affan bai fi na Abdullahi dan Mas'ud ba, a bai fi shi ba. Mafhum? To sai ya ce to mun faida manzon Allah sallar nan raka'a biyu, mun yi da Abubakar, mun yi da Umar, har da Usman kuma duka suke tare suke. Annabi yayi biyu, sai na Abubakar yayi biyu, sai na Umar yayi biyu, shi ma Usman dan Affan a farko farko bibbiyun yake yi, sai daga baya ya zo ya yi sallah raka'a huɗu. Kun fahimta? Da ya raka huɗu Ibn Mas'ud ya bari. Zada an Hafsin, sai kawo wannan riwayar duka ta Abu Mu'awiyah darir ne daga Amash, sai kawo ta Hafsu bin Giyas, haka al'adan Abu Dawud yake yi. Sai ya ce riwayan Hafsu bin Giyas kuma ya ce ai ma yayi sallar da Uthman dan Affan shi kansa sadran min imaratihi, wani yanki na hatta cikin shugabanci da muke ce masa tenuwa yanzu, hatta cikin tenuwa Uthman dan Affan din an yi raka'a biyu, thumma atammaha, sai Usman daga baya zo radiyallahu anhu ya cika raka'o'in suka zama huɗu. Zada min hahuna an Abi Muawiya, sai ya juya shi Abu Dawuda kan riwayar Abu Muawiya Darir, yanzu ya bar ta Hafsu ibn Giyas da wannan kalmar kadai da ya kara ta. Thumma tafarraqat bikum turuqu, shi Usman dan Affan ya ce na yi sallah da Annabi da Abubakar, amma yanzu hanyoyi sun fara rawar watsuwa. Yana raddi kan Usman dan Affan ne. Falawadittu anna li min arba'i raka'ati, sai dan Abdullahi dan Mas'ud ya ce to na so a ce da raka'a hurhudun ce saboda tsoron kada a tada fitina. Mun fahimta? O a ce akwai uzurin raba kai, akan iya jingina aikin manzon Allah. Dan Allah jama'a ku duba, haka ne zai kama wannan maganar nan, kada a rabu, kada kai ya rabu. To ga sunna tabbatatta daga manzon Allah ma za a iya barinta, tunda babu ne wajibi ba. Asali jama'a salatu safar dole ne, shi kenan abin da aka yi riska kawai. Idan al'amari bai zama wajibi ba, ta dalilinsa za a samu rabuwa, akan bar shi ne don a samu haɗuwa. Domin fala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Don abin da Usman bin Affan yayi, su Ibn Mas'ud suka haɗiye, suka kau da kai. Zai faɗa yanzu, kun ji?
Amma da abun dama asali wajibi ne, to ba a isa kuma a saba manzo Allah kansa ba. Ya kamata wannan ka mu fahimce shi. In abu zama dole, to ba a barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in akwai uzuri zai iya shiga ciki, to za a iya ajiye shi. Allah ka ba mu fahimta. Wannan ba ni nake faɗa ba, kar ta yaɗu a gari. Annani biha min arba'i rak'atin, ya ce na so a ce da raka'a huɗu ce. Rak'ataini mutaqabbilataini, da a ce akan wato in samu raka'a guda huɗu, Allah ya karɓi biyu cikin su. Kaga in kai raka'a huɗu ai biyun suna nan. Kaddar Allah ya karɓi hudun ba biyun ciki, biyun ya ce baya su tunda haka ba haka annabinsa yayi ba, amma dai ya karɓi biyu ko, to haka ya fi min akan in haddasa fitina cikin mutane. Allah sa kun gane. Qala Amashu fa haddathani Muawiyah ibn Qurra an ashiyakhihi anna Abdullahi salla arba'an. Lalle tabbas ya ga min shi ma hudun yayi. Bayan ya faɗi wannan maganan sai ya salla huɗu, raka'a huɗu kenan, ya biwa ya bi Usman dan Affan ma'a kaunihi ya'rif, ya sani. Fa qala, sai ya ce a ba kawai zai bai
قال فقيل له.
A tsaya tukun, hankali na ya rabu ne. Kanur da yake so ya kawo mana bidiyo nan. Ba matsala. Jama'a muna tare?
Na'am.
Faƙila lahu, sai aka ce wa Abdullahi dan Mas'ud, ibta ala Uthman. Kada Allah mutane ka ji mutane. Mutane suna su haddasa fitina. Ce to ya karama kalla, ka yi bata Uthman dan Affan akan yayi raka huɗu, ga ka kuma yanzu kana yin raka huɗu. Da Allah laifin Abdullahi dan Mas'ud ne? Ya ce annabi ne. Wani wasu suka ce ya haka kuma sun masallata arban. Qala, ya ce al khilafu sharrun. Na'am. Sabanin da kuke kallon sannan wato sharrun min an usalli arba raka'at. Don wanda yayi huɗu ya samu biyu ko bai samu ba? To idan ko aka yi fitina za a zo a rasa samun biyun ma.
Amma wasu ne suka matsa wa shi Usman ɗin akan ya canja ya zama ya yi huɗun ne.
Ba wanda ya maza masa. Za ga malaman abin da suke faɗa. Ai maganan ba ta tsaya nan ba. Wasu kuma ‘yan fasin baƙi daga nan suka je suka samu Ali ibn Abi Talib, domin shi yana aikin hajjin shi ma. Suka je suka same shi yana ba dabbarsa dusa. Yana kwaɓa dusa cikin abun bawa dabba abinci. Suka ce masa, ka ga abun da mutumin nan yayi. Shi kuma ko wanke hannunsa bai ba. Ya tashi ya tattaki ya zo har inda Usman dan Affan ya ce da kai muka yi sallah raka'a biyu a nan gun da annabi, muka yi da Abubakar, muka yi da Umar, a cikin wasu ranaku na rayuwanka muka yi bibbiyu, me ya jawo ka zuwa yin raka'a huɗu yau? Sai ya ce ba ka gani na zo da iyalaina, wato istawdana. Sai na Ali ya tashi ya kaɗa kansa ya ce to wannan dai ra'ayi ne irin na mutum ne kaɗai, ya kama ni ya tafi, bai ƙara komai ba kan wannan maganar. Kaga dai bai yadda ba. Kun fahimta jama'a ko ba ku fahimta ba? To amma da yake ana ganin girman juna, babba babba ne, abun da ya saba wa annabi akan sannan ba dole ba ne. Sallah ce ta kasuru, sallar kasuru idan na ce da wasu ka ce a ƙasar wajibi ne, ai an samu saɓani. Wasu ka ce ƙasar wajibi ne, wasu ka ce ƙasar ruksa ce. To muƙaddara wa'inda suka ɗauki ƙasar ruksa ce, yanzu mutumin da ya ce zai tafiya amma shi ba zai sha ruwa ba, sai Allah ya kama shi ko Allah ba zai karɓi azuminsa ba? Hanya ya kama yana tafiya ya ce amma ni ba zan ajiye azumi ba, amma abin da yake kansa dama me wajibinsa ya azumi ne. Dalilin tafiya yanzu aka ci halatta masa ya sha ruwa, shi ba zai sha ba, ya yi laifi? To irin ta ce fa ta faru a sallah na irin ta ce. Amma a nan ɗin za ka ga a cikin Fathul Bari maganar da Khattabi ya yi daban, in ka koma Irshadus Sari abunda a cikin ma'al da Ma'alimus Sunan abunda waye suka sunan shi wai Mai sunan wannan mutumin nan? Na manta wallahi. Wani babba ne yana so ya kawo ya kare ɓangarorin duka biyu. Ka san dole ba bari, amma ni tun da na gane mas'ala ce ta ruksa da azima, to na daina samun damuwa. Shine kuma amfanin karatun usulul fiqi. Abin da ya zama dole Allah ya wajabta shi haka, sai aka kawo ruksa, aka baka zaɓi, kana da daman yin kaza, kana da daman kuma koma kan asali. To wannan ai ba dole ba ne asla. To daga ran nan ne na samu kaina sauƙi. Amma in ba haka ba, ka daina ganin Usman Affan ya saba annabi. To na ji ya saba annabi, yana tare da wasu sabbai da suka yi da shi wannan aiki. Me suka ce masa? Tsine masa albarka suka yi? Bid'an tashi suka yi? Kafirta shi suka yi? Magana ɗaya suka zo daga baya ma su ma suna yin aikin da ya yi. Aka tambaye su me yasa, suka ce haɗin kai, zaman lafiya. In mun yaka shine yafi kawo mana zaman lafiya. Don Usman bin Affan bai sanya sojoji waɗanda suke kama mutane suna sa su a fursuna ba. Mafhumul kalam ya to suna cewa ma daga dalilin abin da ya sa aka dinga samun wato saɓanin fahimta a zamanin Sayyidina Usman bin Affan, saboda sauƙin kansa. Za a yi abu ba zai tsawata ba, a sake wani abu, abin da ya kama ya tsawata sai ya kau da kai. To har al'amura suka fara samun canji bayan da an saba da takawa. Ba ke taka su? Na'am, daga ina suka fito? Daga wani gwamnati suka fito? Wasu malamai suka ce Usman dan Affana ya ci gajiyar zafin Umar na shekara 6, ƙasa ta yi laushi. To daga baya aka gane cewa ashe ma fa shi ba iri wancan ba ne. To sai aka fara bore kuma. Kun gani boren da ya kawo musulunci rabuwar kai da har yau bai dinku ba. Haka ne ko ba haka ba jama'a? To Ibnu Mas'ud abun da ya ji tsoron gonda masa da ya ji tsoron aka yi raka huɗu akan abun da ya faru daga baya. Allah sa mun gane. Babun ko bai kare ba? Aina Allah a duk hadisan ba yadda suke ne. Kun ji? Mu yi su hakan ko bari ba da mu je. حدثنا محمد بن العلاء أخبرنا محمد بن المبارك عن معمر عن الزهري أن عثمان إنما توقاسو زهري سنزو زاس فار بركة دياني أغاني إنما صلى عثمان بمنى أربان أبن ديسا عثمان يي ركا هدو لأنه أجمع على الإقامة بعد الحج. To suka ce wa ya gaya maka? Zuri ya ce Usman ɗan Affan ya yi sallah raka huɗu ne domin ya riga ya ƙudurta a ransa in an gama aikin hajjin ma zai ci gaba da zama. Kun ji? Kaga kenan shi muqim ne. Muqim kuma cika sallah yake. Kun gane? Na? Ya zama ko da Arafan cikawa zai, a ba Arafa ba ne, Amina ne. Wannan faɗi abun yadda yake. Wannan maganar ta waye? Zuri. Suka ce Zuri wa ya gaya ma? Domin Zuri bai rayu da Usman dan Affan ba. Usman ne ya gaya masa ko shi ya kirkira masa wai? Shine tambayan da suka ce. Suka ce wa hadha munqati'un wa Zuri lam yalqa ma Uthman bin Affan. Abinda suka ce kenan. Kaga wannan uzurin kai bai karbu ba in qita'i ya shiga.
Malam, maganar da ka faɗa ba kace da suna ne ya same ka, sai ce masa baka ga cewa na zo da iyali na ba. Ko wannan maganar ya kawo su.
Ka san na yanke maganan ne? Ni din ma dan bana son fitina. Ka bar wannan. Sai na Ali ya ce masa bari in gaya ma ita to. Sai na Ali ya ce masa oh, shine ana ce ya ce ra'ayi dai irin na mutum ne. Sai ce shi fa manzon Allah kai fa da ɗaya ka zo, shi kuma da guda ɗayan su ya zo, gaba ɗayan su ya zo da su kuma ya kasaru. Ta shiga wannan ne? Ta shiga uzuri ya karbu? Yace na zo da iyali, yace shi kuma annabi da dukkan su ya zo da su, kai kuma da ɗaya ka zo. Uzuri ya karbu, shi yasa nace ba zan faɗa ba ne. Malam Bashar ne maza. Bai karbu ba, shi ma bai karbu ba. Ni kam inda kawai na samu sauƙi na gaya muku ruksa ce. Kalas. Na'am. Ruksa ce don mutum bai ɗauke ta ba Allah ba zai kama shi ba. Shikenan. Amma in ban da nan duk uzurin da suka kawo nan ba zai karbu ba. Su din za su yi uzuri, wani malami kuma ya koma ya ce wannan bai karbu ba. Idan mutum ya ajma, domin wasu malamai sun ce Idan mutum ya yi tafiya sai ya je wani gari, misali kana nan rayuwa Adamawa, amma kana da iyalinka a Bauchi, kun fahimta? Har da shaguna kuma kake da su a Bauchi, kana da dai harkokinka da mutum zai iya rayuwa ƙarƙashin wa'ancan harkokin a Bauchi. To daga ka je, ko da ko wucewa za ka yi, ka taso daga nan za ka je Abuja, akwai ƙasar ko babu? To amma ka zo Bauchi, da Bauchi ma yana cikin mahallan da za ka yi ƙasaru ne, haka ne jama'a? To amma akwai matarka da kayanka a wurin na dukiya, suka ce to ƙasaru ya sauka, za ka cika sallah ne, saka ka zama muƙimi. Kun ji? To idan mun tafi kan wannan, to maganan da ake yi na wuce kwana 4 ana ƙasar duk zubar da ita za mu yi. Shi yasa wannan din in mun bari to za ku zubar da wasu abubuwa ne kuma da yawa. Domin shi ko ajma alal iqamati ne na kwana nawa yayi Usman bin Affan, kowa ya san kwanakin da Usman yayi a aikin hajjin sa wannan shekarar. Yayin da kuma mutum yana gani idan mutum ya je aikin haji zai ƙasar har kwana 18, idan mutum ya je yaƙi zai ƙasaru har na kwana 20. Ahmadu Nama ya ce har kwana 40 in dai yaƙi ne zai iya yiwa. Amma ban da shi haka kawai ka kama hanyar ka tafi wani gari, ba yaƙi ba ka je, ba jihadi ba, shi ne yaƙin ko ba kuma aikin haji ba, to kar ka wuce kwana 20. Wasu suka ce a'a, idan ka je kana sauraro yau ne sai a ce ma sai gobe, yau ne sai gobe, to hatta kwana 40 za ka iya yin sa. To idan Usman ajma alal iqama ne shi yasa ya cika sallah, ina wasan jancin kenan yake? Ko ba kwance ni ba? Kaga wancan kuma za ta tashi kenan. Daga mutum ya kudurta zama a gari to ƙasar ya sauka kansa. In ta wannan maganar zuhurin nan da ya da kawo yanzu, Allahu ta'ala alam. Kawai ni abin ɗauka ruksa, ruksa ba wajibi ba ne aslan. Wa hada munqadi zuhuri, Munziri ya ce kai maganar zuhurin nan lam yudrik Usmana fa, Zuhuri fa bai riski Usman dan Affan ba, saboda kaga babu mun kamawa kenan. حدثنا هناد بن سري عن أبي الأحوص عن المغيرة عن إبراهيم قال إن عثمان صلى أربعا لأنه اتخذها وطنا. Kunji? Domin Usman ya riƙi garin Makka mazauni. A ina ya bari kan ya koma Madina kam jama'a? To ya zai zama ittakhadha watana? Suka ce wannan ma bata karɓu ba. Ibrahim Munzir ya ce hadha aidan munqati'un. حدثنا محمد بن العلاء أخبرنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري قال لما اتخذ عثمان الأموال بالطائف. عثمان بن عفان yayi dukiya a Ta'ifa wa arada an yuqima biha, sai ya sa a rai tunda ya zo Makka zai wuce inda dukiyarsa take. Wannan kuma tawaye Zuhurin ne yake karata. Summa akhadha bihi al-a'immatu ba'dahu. To nan ne sai shi sallah arba, sai wato yayi kudurin zama sama da kwanaki kaɗan, saboda haka huɗu ya ce. Daga nan kuma shugabannin ilimi suka ɗauka duk mutumin da ya wuce kwana 4 to baƙunta. Su ko malaman fikihu musamman Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbali, dukkan mazahibul arba'a, wannan zan maimaita ta, dukkan mazahibul arba'a sun haɗu kan mutumin da ya wuce kwana 4 cika sallah zai, la khilafa fihim. Wannan Malik, Abu Hanifa, Ahmad da waye da Imam Shafi, dukansu kan haka suke, in banda annan Dawud bin Ali az-Zahiri shine kada ya ce zaka ci gaba da kasarunka, da yake dama shi az-Zahiri ne. Kun ji? To menene hujjarsu? Suka ce manzo Allah ya ce ad-diyafatu thalathatu, baƙunta mutum ya zo ma baƙo zaka masa hidima ce ta kwana 3, bayan kwana 3 ya zama mai kenan dan gari yana cika sallah. To shine hujjarsu. In ba ku taɓa riskar hujjar waɗanda suka ce kwana 3 ne shine maƙuran ƙasar, suna kafa hujja ne da ad-diyafatu thalathatun, baƙunta kwa iyakansa kwana 3. Daga ka zama, ai hadisin ya haka yi faɗa, daga mutum ya wuce kwana 3 ya zama ɗan gari. To ɗan gari kuma haƙƙinsa a sallah cikawa ne, saboda haka cikawa za a yi. Allah sa kun gane.
Wa'incan ku duba wanda ya rubuta mene littafin nan sunan shi, ya duk harkatawa mantuwa ce zallanta jama'a kuma afuwa. Iya Sunna ne wani littafi banda na Sheikh Usman Dan Fodio, akwai wani littafi Iya Sunna? A'a, littafi ne kayyim fa, yana maganan kan fiqh sosai, shi yake magana akan maganan kasaru ba shi da iyaka, maganan babu tahdidi, har aka masa kyauta a Saudiya. Na manta wallahi, na juzu'i biyu ne, na manta littafin fa, na karanta shi sosai fa. Da Allah cikin guba wanda ya tuna ne? Kaman dai akwai wani abu kamar Ihya Sunna yayi kama da Allah sarki. A'a, littafi kusan na yanzu ne ƙwarai da gaske. Allah sarki, to Allah gafarta mana, ba laifi na ba ne. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن أيوب عن الزهري أن عثمان بن عفان أتم الصلاة بمنى من أجل الأعراب كما duk fata Zuhri ce guda uku. Ku haɗa min maganganun nan da Allah jama'a, ku bi su a hankali. Kun ji? Ta farko Zuri ya ce don ita kaza waɗanda, ta farko ya ce domin ajma al-iqama ne ko? Haka ne? Ta biyu ya ce ita kaza waɗannan. Ta uku ya ce me? Ita na'am, saboda ya riƙe dukiyoyinsa a Baif. Ta huɗu saboda mutanen ƙauye. Duk maganganun nan Zuhri ne ke faɗansu. Duk uzurin nan da ake bayarwa na Zuhuri ne, ba Usman bin Affan ba ji ko ɗaya bakinsa ba. Shi wanda ya yi abun bai ba da uzurin komai ba, wani ne yake ba da uzuri yake kare shi a bayansa. Kun ji? Ga maganar Arab, me yake nufi da maganar Arab? Zuri ya ce duk da la'alla ne, la'alla Uthman dan Affan, Allah ƙara mishi yadda, ya ga cikar 'yan ƙauye, kun ji, sun zo sun cika a garin Makka, sun ga shugaba in yayi raka'a biyu, in sun koma garin su duk azhar da lasar sun ga biyu, don su ba su riski manzon Allah ba, ba su riski Abubakar ba, ba su riski Umar ba. Ga wanda suka samu kuma raka'a biyu, ba su san akwai ƙasar ba a duniya su. Kun ji? Wannan fata Zuri ce na to wannan din ne ko kuma don ya zama garinsa ne? Ba da ɗaya za ka karɓa ciki. Ba za ku dawo ruksar ba? Ƙasaru ba wajibi ba ne, ruksa shi yasa ya bari. Magana ya ƙare. Sai wanda yake kare wannan magana ce, o abun mamaki, shi din fa Usman dan Affana yana zuwa bara fa ya zo fi ƙauyawan suna nan ya raka biyu, ko ba haka ba? Suka ce sannan kuma duk koyarwan da annabi ya yi da sabon da suka yadu a duniyan nan, duk da wanda suka yadu a bayan sa sai na Abubakar, sallolin da aka yi zamanin sai na Abubakar da wanda aka yi zamanin Umar, duk ba su koya mutanen jeji raka'a biyu. Kun ji ko ba ku ji ba? Ce abun mamaki. Ce suka ce to Zuri Allah ya fi masa abun da ya yi nan, to ya ba da uzuri ba a mahallinsa ba. Uzuri na kasaru a wannan wurin kawai ruksa da kuma azima. Allah ta'ala a'lam. Yace li'annahum kathuru ama izin fa salla bin nasi arba li yu'allimahum anna salata arba. Kun ji? Babul alqasri li ahli Makkata, mutanen Makka kuma su yi kasaru. حدثنا النفيلي حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق السبيعي كينا حدثني حارثة بن وهب الخزاعي وكانت أمه تحت عمر فولدت له عبيد الله بن عمر. Kun ji Ubaidullahi dan Umar baya haɗa mahaifiya da Abdullah. Kun ji ko? Kuma Ubaidullahi nan dan Umar ɗin nan ba nagartaccen mutum ba ne. Ubaidullah bin Umar, in mun zo gun mutum misali mu faɗi ga abin da aka faɗa, mun zo ga mutum gairu zalika mu faɗa. Ubaidullahi dan Umar lokacin da aka kashe babansa Umar bin Khattabi, ya zari takobi sai ya kashe sai na Usman dan Affan, ya ce don shi ya haɗa baki da wasu kashe don yayi mulki. Ko ba ku ji ba? Wani Ubaidullahi ne yayi wannan aikin, dan Umar bin Khattab ne. To na daga cikin abun da na gaya muku, malamai suka ce lalle kam wato wai albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Abinda suka ce kansa. Ya auri wata mace ce 'yar Banu Khuza'a, shi Umar bin Khattab, ita ta haifa masa Ubaidullah. Ko ba ku ji ba? Qala, yace sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Mina wan nasu akthara mimma kanu, fa salla bina rak'atayn fi hajjatil wada'i. Wannan ma raddi ne. Wato yace wan nasu akthara ma kanu, lokacin mutane suna nan su cike, saboda haka ba uzurin da mutum yace zai mutane sun taru zai zo ya raka huɗu. Qala Abu Dawud: Harithatu ibn Khuza'ata wa daruhum bi Makkah. Lalle mutanen Khuza'a ne, amma mazauna Makka ne. Babun fi ramil jimari, ya ake jifan duwatsu. حدثنا إبراهيم بن مهدي حدثني علي بن مسهر عن يزيد بن أبي زياد أخبرنا سليمان بن عمرو الأحوص عن أمه قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرمي الجمرة ببطن الوادي وهو راكب. To wannan mas'alar da aka ta fiku, shin in an zo kana saman dabba za ka yi jifan ko kuma a ƙasa? Ta abun na yawo tafiya a ƙasa ne ko kuma kan dabba? Shine kawai abun da ya sa Abu Dawud ya kawo. Suka ce takaitaccen zance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jamarat ne mashiya, to shine yafi ala ɗaukar wannan sunnar, shine yafi daidai akan mutum ya je ya yi jifa kan dabba. Amma wani.